Duk nacin masu naci haka za su yi nacin su su bar ni da kai. Da ni kaɗai za ka rayu kuma da ni kaɗai za ka kasance.
Ka ga na je na same ku cikin kwanciyar hankali da matarka da walwala. Kar ya zamanto ni ce silar ɓacin ranka ko ɓacin ranta.
Kin san dai ke amana ce a hannuna ko?
Don ina amana a hannunka sai in kasa kwatarwa kaina 'yanci?
Me yasa za ka mare ta? Kai babanta ne ko kuma kanin babanta ne da za ka mare ta?
Ai Habiba ke kika so haka. Ai dama na gaya miki matuƙar kika zauna to fa za ki ga zama.
In dai dan wannan ne ki kwantar da hankalinki. Ni na ci wani abu ne? Ai wannan kishi ne irin naku na mata, kin ga za ta yi zaton wani abu daban, to kuma kin riga kin san menene. Da Allah na kai daga miki hankali kuma koma me ya riga ma ya wuce tunda na riga na shiga mun yi magana ta za mu da ita.
To alhamdulillah. Haka aka yi?
Haka aka yi ya Shehu.
Masha Allah.
Ai alhamdulillah kana ustazu ba ƙaramin nasara ba ne. Ka sami yar shila.
Na'am.
Bi ma'ana a adana yaran nan wato ainihin sun san salo-salo na soyayya za su firgita maka lissafi.
Na'am.
Su hautsina ka ka kasa wato ainihin gane ma a wani makani kake.
Na'am.
Bi ma'ana baka ma gane ina kake ba.
Eh. Na'am.
Yaran nan akwai salo fa.
To alhamdulillah.
Na'am.
Yanzu na goyi baya.
Na'am.
Ka sami 'yar shila ta shilla ka a lilan ƙauna. Lilo da dariya danya.
Allahu Akbar.
Na'am.
Ya Shehu.
Wallahi.
Zan sake zabura.
Na'am.
Ka sake zabura ni fa.
Wallahi Allah aka je lililo da dariya danya.
Zan koma. Sai an ji ni. Assalamu alaikum.
Eh, lililo da dariya danya.
Da dariya danya. Na'am.
Na'am, abila ka alai. Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
To, an dawo ba ga amarya ba kenan. Tashin hankali gobarar gemu. A, Ustaz. Barka da dawowa. An dawo lafiya? To, ƙoƙarin kiran waya ke yi kenan. Wayan ma ai ba lallai ta shiga ba. Sai a ta fama. Haba Ustaz, ina taimaka barka da dawowa kana ta ƙoƙarin kiran waya. Ina za ka ne?
Assalamu alaikum.
Allah wuci zuciyarka ba ni na karzo man ba ko ratayin ma ba a bani ba. Saboda an dawo ba a samu dalan Angela ba yau a gida ake ta hawa ana kumbura ana sauka. Can za ku ƙare ni dai ba ruwa na. Waɗanda babu ruwanka daɗin kallo gare shi bari in koma ciki dama maganan ka na ji na fito.
Ruki, Ruki, ina magana kina ki ajiye wayar ki saurare ni. Ban fa gane ba. Na ga kina neman ki zurma akan maganar Ustaz. Ni ba haka nace ki ba. Ina magana kina ɗaga waya?
To Umma, dan Allah dan Annabi, me zan ce miki bayan duk abin da nake yi ɗin nan ke kika sani? Duk fa abin da kika kafa na yi fa, iya abin da fa kika sani nake yi. Me nake yi wanda ba ke kika sani ba? Ni fa pretending ma fa nake yi akan ina son mutumin nan saboda baya raina. Ba irin tsarin mijin da nake so ba ne. Amma Umma, saboda ke in ta kwanta da kai ina na mai soyayya da kulawa, amma Umma, duk da haka sai kin mun complain. Haba dan Allah.
Rufe min baki, zancen ki akwai ƙarya a ciki. Nema kike ki zarme.
To idan ban jawo shi jikina na mai kulawa ba, to ya za a iya yarda da ni? Ya za a iya yarda cewa ina son shi har ki samu abin da kike so din?
Abubuwan da nace ki akwai abubuwan da kike ƙari a cikin su. Ni ba haka nace ki ba. Ciya ne ki ɗan yi haka ki yi haka. Mu ɗan samu yadda muke so. Amma na ga kina neman ki zirma. To garin zirmawa ki bari in gaya miki aure ba zai fiye Ustaz ba. Ɗabi'ar ku ba ɗaya ba, halayyar ku ba iri ɗaya ba, mu'amalar ku ba iri ɗaya ba. Na fi kowa sanin wace ce ke. Ko aure kuka yi, bari in gaya miki ba za ki haura sati a gidan Ustaz ba zai sauke ki. Saboda ba irin ɗabi'ar ku iri ɗaya ba. Gara ma tun wuri ki kama kanki. Ki nema ma kanki mafita, ki tafi can ki nemi mijinki, amma ban da Ustaz.
Mommy, kada ki manta fa ni mace ce, shi ma kuma ɗa namiji ne. Zan iya canza Ustaz idan da son shi nake. Zan aure shi kuma in canja shi kuma in mai da shi irin kalar mijin da nake son aura. Kuma ya zauna ya bi irin tsarukan da nake so. Kawai dai mommy, dan dai kai Allah ya riga ya sa ma dai bana son shi ne. Amma mommy, da kin sha kallo.
Ruki, ki ce min kawai kina son Ustaz. To bari ki ji, ban kawo ki gidan don ki auri Ustaz ba. Kawo ki na yi don ki ɗaura hanya. Idan kika saita hanyar sai ki kaɗa, sai ki banni in ci gaba da abin da ya kawo ni. Idan na gama saitawa sai in saito abuna. Amma ba kawo ki ne cikin ca ne ki zo ki auri Ustaz ba. Balle kina gan irin oh san shi kike yi. To baki isa ba, ba aure tsakaninki da Ustaz har abada babu. Eh? To baki isa ba. Bari kuma in gaya miki. Kar ki sake ki gaya Ustaz wata magana. Baki isa ba. Kar ki sake, kar in ji kar in gani.
Ko yaushe za a dawo a cikin gidan nan? Kawai ɗaya Allah. Matan aure wai ta fita tun da wuri har yanzu mijinta ya dawo bai same ta ba. Oh, oh, oh. Au, dakata. Angela. Me kika sha? Me yake damun ki? Haka kika fita? Gantali tsabar koko, sai yanzu aka dawo.
To.
Wallahi shi yasa aka ce tsintacciyar mage ba ta mage.
What do you mean? Me kike nufi?
In dai kin ji ba sai kin gane ba. Yanzu ke da hankalinki da tunaninki ki kalla kayan da kika fita da su. Ai wannan baki sa kaya a jikinki ba. Ko kunya ba kya ji?
Kin ga, dan Allah ki kiyaye ni, bana so. Bana so ki daina min shishigi. Ba ruwanki da ni. Ki kama hanyar gaban ki in kama hanyar gaba ta, bana son wani shishigi a cikin lamarina. Kina ji ko?
Dole in kare wa Ustaz mutuncinsa don ba za ki rinka fita a cikin gidan nan haka ba a ce daga gidan Ustaz kika fito ba. Saboda haka zan kare hakkin shi.
Ke ce ki kare hakkin mijinki? In kin iya kare hakkin mijinki, me yasa baki kare hakkin mijinki ba har ya kai ya kawo miki kishi a cikin gidanki? To ki kiyaye ni, baki ajiye ni ba. Ustaz shi ya ajiye ni, shi yake da right ya gaya mu ko ma menene, amma ba ke ba. Kin gane ai. Yawwa.
Ba ruwana a ciki, to ni ce da ruwana a ciki saboda kin san an ce uwar gida ran gida. Ke bari ki ji, ni fa da a ce saki ya halatta a hannuna yake, wallahi da na sake ki tuntuni ma da kin ƙara wuta.
To ai daɗin abun kin ce da saki a hannun keke. To sakin ba a hannun keke ba, sai ki bari wanda sakin yana nan a hannun nasa. Ya zo ya sake ni ko ya gaya min duk wata magana da ya ga dama, amma ba ke ba.
Amma zan iya sawa ai waje da ke.
Allah, kin isa?
Har na yi yawa ma ko kina so a gwada?
To dan Allah in ya zo kar ki fasa. Kar ki fasa, ki gaya mishi ya sake ni.
Ke dai kin san ruwa ba sa'an kwando ba ne ba. Ya kamata abun ya zamo an yi na ɗaya an yi na biyu. Kin gani idan aka yi abu kin gani ake ba wa dama sannan ke a baki hagu. Ke kin san me ake ba hagu? Hagu fa ko abinci ba a iya ci da shi fa.
Nonsense. Kin zo kin ishe da ƙananan surutanki, gulma kawai. If no be amebo yanzu me zai fito da ke ki zo ki tare ni kina magana?
Ke ki kalli kayan da kika sa.
Ke kin ajiye ni? Baki ajiye ni ba. Kina zama ke ma zaman Ustaz kike, ni ma zaman Ustaz nake.
Kin san me yasa ba
In ma na fita ban ga Ustaz ba. Let for me. Ba damuwar ki ba ne ba. You have to be careful. Mind your own business.
kin san
Mind your own business.
dan Allah ki kalli kayan jikinki, ba za ki sa kayan da zai rufe miki sutura ba, ya rufe mutuncinki, kina matsayin ƴa mace sai ki fita haka.
To ai ko da miniskirt, yo ko miniskirt na sa na fita da shi. Ustaz shi ya gani A inda ya ganni ya auro ni ya kawo nan gidan. So baki da right ki ce wani irin kaya zan sa a cikin gidan nan fita da shi. Ina da right in sa kowane irin kaya in fita da shi.
Amma dai a yanzu dai in ya ganki da wannan kayan wallahi.
Gyara jare ni da Allah ki baki da right da har ma za ki zo ki buɗe bakin kina mun magana. Ki bar shi wanda ya ajiye ne mun magana. Kuma da su ya ganni ba za ki canza mun su ba, ko shi ma bai isa ya canza mun su ba. Nonsense.
Can dai za a yanka. Tubur tubur ana ta tafiya. Oh, ikon Allah. Wai duniya. Gari banban Allah ɗaya. Ko tsoro ma ba ta ci.
Ba yadda ban yi da kai ba. Kuma kai ka ɗauki shawara fa. Kar ka ba su su yi aikin nan. Ka ce ka yadda. Amma yanzu daga bisani kuma sai ka zo kai wato ainihin ka canza ka ƙyale su. To yanzu gashi na an samu matsala ai. Abin da nake gaya maka kenan ai.
A Shehu, abin da ya faru, ni da kai muka yi shawara akan haka kuma na amince. Har muka yi batu na cewar wato ainihin kaga za a riƙa ba su kuɗi ko ba haka ba. Shi ma daga baya ka soke wannan lamiri kuma duk aka yadda.
Na'am.
To amma da ita wato ainihin Angela ta riƙe mini wasu bayanai, sai na gane cewar in ɗan bata damar koyaya, so da ta gaya mini wasu hujjoji da nake ganin cewa babu mishkila idan na bata dama da sharuɗa da komai. To amma abin takaici, ya wato ainihin zan fita na dawo bayan na san ƙa'ida na lokuta na tashi daga aiki, kuma zo in tarar wato ainihin bata gida, ta tafi sanda ta ga dama. Sannan ga wasu wato ainihin maganganu da take biya take ɗan gaggaya mini, ina tsintar wasu ina ajiye wasu ina tsintar wasu. Ba fa zai yi ba fa a ce dukkaninsu fa gaba ɗaya su zamto ba wai gaskiya ba ne gaba ɗaya.
To ai ka gani yanzu ka ga dole ka bari a barta, kar a barta wato ainihin ta ci gaba da abin nan saboda gudun waswasi. Ka gane? Saboda almuwaswisu ya taraka alwaswasata min qalbihi. Shi mai yawan waswasi aka ce ya bar wato ainihin wannan waswasin a cikin zuciyarsa.
Gaskiya
In dai kana yawan waswasi to akwai matsala ai.
haka
Za a samu mushkila sosai. Za a samu wato ainihin wani abu a ƙwaƙwalwarka za ka ringa waswasin cewa anya ba kaza ne yake faruwa ba, anya ba kaza ne yake yiwuwa. Ai ka gane?
yes, ba dama insha Allah ina ganin haka za a yi Shehu.
Na'am.
Bi iznillah.
Eh.
Akwai matsala gaskiya, za a bar shi.
Dole a bar wannan waswasin fa. Ya taraka waswasata min qalbika daga cikin zuciyarka, ka bai wannan waswasin daga zuciyarka.
Ya haƙiƙa haƙiƙa
In kana yi kuma to akwai matsala. Eh, za a shiga wato ainihin wani burji daban.
sosai gaskiya ne, na fahimta.
Ai an gane? To shikenan.
Alhamdulillah, jazakumullahu khairan.
Shukuran. Masha Allah.
Ke kina ina?
A'a, dakata dakata.
Malama da ke nake da
Tsaya a gurin. Ina za ki je? Ina kike nufin za ki shiga? Au, abun naki ya wuce ƙofar ɗaki ya wuce falo kina harin ɗaki na? To me za ki je ki ma a ɗaki na kuma?
Ai yau ni ba da fushi na zo ba kuma ba da faɗa na zo ba. Duk na riga na gano ki a cikin gidan nan. Duk wasu abubuwan da kike kulle kulle ne kawai naki na munafurcin ki, so kike ki yadda zaki ki kore ni a gidan mijina in bar miki da gidan nan. Kuma baki isa ba. Kin ganni yadda na zo gidan ustaz, wannan gidan da kike gani zama daram a cikinsa. Baki isa ki kore ni in fita ba. Duk munafurcin ki da kulle kulle ki sai dai ki bani. Kin dai ji na faɗa miki. Na zo ne in gaya miki kenan. Yanzu na daina biye ki. Hankali na ya zo cikin jikina. Na daina biye ki. Duk abin da zaki sai dai ki, ba zan kula ki ba. Dan so kike ki kore ni a cikin gidan nan, ni kuma yadda na shigo ba fita a cikin gidan nan zama daram dam.
Kin gama?
Na gama.
Ta ƙara wuta. Kai! Ikon Allah. A lalle ta ga guri. A wannan ta ga guri. Oh, kin gano ni duk abin da zan yi ba za ki fita ba. To wallahi bari ki ji. Idan baki fita ta daɗi ba ai ko sai kin fita ta wahala a cikin gidan nan. Domin gidan ustaz ni ce matar ustaz. Shi ma ce ni ce farin cikin sa, ni ce hasken cikin gidan nan, don haka zan ci gaba da kasancewa haske a cikin gidansa. Banda ke sai kin fita ko ta wahala ko ta tsiya tsiya sai na fita da ke. Ai kin san wata bai san wata ba.
Me kike nufi ne na ganki da jaka?
Tafiya zan yi, ci gaba da tafiya zan yi.
Ai tafiya zaki yi? To yayi kyau. Ki je ki.
Mummy, duk abin da kika kawo ni in yi a cikin gidan nan shi nake miki. Duk abin da kike so ina miki. Yi kaza, yi kaza, Rukayya kaza, Ruki kaza, kaza kaza. Mummy, yi ni nake amma ba na burge ki. Kwata kwata ba na burge ki akan ustaz ɗin nan kin rufe idan ki ba kya ganin daidai na sai dai ba daidai ne ba. Na kasa gane wani irin hanya zan bi in miki daidai. Shi yasa kawai na kwamace kawai gara in bar wannan lissafin nakin da kama gaba na neman da.
Ki kiyaye ne kar ki kuskura ki gaya ustaz magana. Ai da kin ce ustaz ya miki lokal ko?
Bari ki ji nan da kike gani na ni nan da nake matsayin mahaifiyarki.
Assalamu alaikum.
Zan iya auren ustaz kuma zan da ustaz lafiya.
Mami, ustaz ɗin?
Eh, ƙwarai kuwa.
Ɗan cikin ki ne fa momi, ɗan ƙawarki ne fa momi, kin haife shi fa ɗan ƙawarki ne shi fa zaki aura?
Haramun ne?
Na gano momi, shi yasa duk abin da aka yi sai ki ce min ki dinga bi a hankali kar ki kuskure ki zarme a soyayya shi saboda kina da planning. Ashe momi da wannan abin zaki closing din planning din naki? Ashe da wannan abin zaki rufe babu naki momi, daman san shi kike auren shi zaki?
To ai ke kika ce baki so. Ai guntun gatarin kaji ya fasa duka bani. Ai ni ustaz ya mun daidai. Ni shine daidai ni. Ni ya mun.
Daidai ke. Tabdija. To ai barin ga miki ko ni barin ga miki ba zan yi auren ustaz ba. Ko ni umman ba zan aure ustaz ba saboda ustaz ya min local, ya zama local, ba zan iya auren shi ba wallahi bare ke.
Ito ai ina son shi haka. Kuma koyo ustaz ce ya ji ya gani zan daura auren nan abu zan daura aure.
Allah na gode maka Allah na mutu na dawo. Momi dan cikin ki dan kawar ki momi kuma wai har ni fa na yi soyayya da shi ba. Kuma ƙarshe ki aure shi? Ba ma damuwa momi, ki yi abin da kike so. Abin da kike so ne wannan zaki iya yi, ni bai dame ni ba. Ni ma gaba zan ci gaba da tafiya zan je ni ma kuma in yi abin da nake ji shi ne daidai kuma gaskiya momi ba ki shiga rayuwata ba.
Ai na barki ki je ki duk abin da kike so. Amma za ki sha mamaki. In dai ustaz ce ya ji ya gani aure ya tabbata. To da izinin Allah za ki tada ni a ɗakin ustaz na matsayin matarsa.
Allah ya ba da sa'a.
Sannan kuma ina so ki gane kuma ki shaida ni dai da ƙafata ba zan bi ki ba. Da kanki za ki ka kanki.
Momi ɗan cikin ki ne fa, momi ɗan cikin ki ne fa, ɗan ƙawar ki ne fa, momi wannan ba daidai ba ne ba fa.
Ina karɓar baki san duniya ba. Ai babu haramci a ciki. Sai ai auren a zauna lafiya.
Hey.
Me ne a ciki? Cabɗi.
Tabɗi jan Allah na je na dawo. Momi, a'a to akwai matsala.
Ai ni idan Ustaz taimaken ya ce zai auren, ai ya taimaki rayuwa na wallahi asiri na ya lulluɓa. Sai in zauna lafiya duk abin da yake so zan masa. Me ne a ciki?
Momi ki yi abin da kike ji.
Wariya mara waye. Sai ga ki nai a hanya. Ke wannan in har ki gama rayuwar ki baki aure miji irin ustaz ba haka za ki gama. Wannan ai shine.
Assalamu alaikum.
Ustaz.
Ustaz.
Ustaz, ya kai ka tsaya ka shigo mana.
Ustaz, san da zuwa.
Yawa.
Ina so zan magana da kai, na ga za ka shiga nan.
Ustaz.
Ba damuwa ba ne, ina da buƙata wato ainihin zan shiga zan yi sallama da ita za mu gaisa. Shari'a ta bani damar haka. In ga wato ainihin lafiyar iyalina kafin na zaburo in tafi gurinki.
To amma Ustaz ka san ranar girki na ne yau, me yasa za ka shiga ɗakin ta?
Ustaz, idan ke tare girkin wa ki tafi yawon gararan ba?
Please, dan Allah ki mun shiru. Ya ina magana da mijina ki zo kina samun baki shigo ɗakin ki?
Kwarai da gaske dole in tattare mijina in tarere shi in zo in bashi ruwan sha ya ci abinci ya huta.
A ya isa a dakata mini. Ina da wato ainihin hurumi na in shiga ko ina ɓangaren iyalina. Na dawo yanzu. Ke kike da girki? Bi ma'ana zan shiga mu gaisa da uwar gida, za mu yi wato ainihin sallama kafin in tafi gurinki kuma dama akwai tamu da ke. Na'am.
Ustaz ka kalle ta fa, a haka fa ta fita fa, a haka fa ta fita.
Haka?
Wallahi haka ta fita kuma yanzu ko minti 5 ba ta yi da dawowa ba.
Wato kina nufin da ne miki bayani haka kika fitar mini tinki?
Dama Ustaz ya
Al'ummar wato ainihin suna ta ganin wato ainihin sagaraf tinki haka?
Ustaz, me kake nufi? Dama akwai wani kayan da nake sawa ne more than that?
Kin ga kana jin abin da take faɗa wai a gaban ka take cewa ba ta da wani kayan da za ta sa tana matsayin matarka.
Amma mun yi da ke? Ya isa.
Ki mun shiru, bana son shishigi.
Koya ni. Ba batun in miki shi Ustaz ni fa dole in kare maka hakkin ka
Ya isa. Inna lillahi
Idan ina magana da mijina ki daina samun baki.
ba za mijinki ko miji bunnan Ustaz ai duk
Ba da ta tafiya. Ba fa ina nufin a yi mini hayaniya ba fa.
Na ce ki daina mun shishigi.
ba batun hayaniya ba ne ba, magana ta gaskiya ne Ustaz.
Na ce ki mini shiru. Ba na son haka fa.
Fa wannan wani irin abu ne?
Ki kare haƙƙi ne me? To amma Ustaz ai yau ranar girki na ne, me yasa ita in ranar girkin ta ne ba ta so a shigo ɓangaren
Hana shi.
Da haka
Kin san ranar girkin ki ne me yasa
wata?
shikenan.
kika
To zan fita, zan bar ku.
Kin ga idan zaki ce ba cewa zaki yi Ustaz I'm sorry ba. Ustaz dan Allah kai haƙuri Ustaz, haka ake ba da haƙuri.
Dan Allah da Annabi rufe mu baki.
Ke ko idan baki iya ba biyayya ake a koya wa mutum.
Ni fa zuwa gaba ɗaya.
Ki bar miji ne mun magana ba, ke zaki mun magana ba.
Ustaz ka shigo.
Ku gididdiba kanku zan fita.
Ha.
Ba zan iya zama da ku ba a haka.
Kin gani ko? Kin ga abin da kika gani.
Kin ganni nan.
Kin ga wallahi wallahi ki kiyaye ni, ba na so.
Ai ya kiyaye ki. Ni na zama kamar wakiliyar shi ce, ni wakiliyar ustaz ce.
Akan wani dalili? Wakiliya?
Tsaya zan yi.
To ki bar ustazin da ya kawo ni ya ajiye ni yayi maganan da bakinsa amma ba ke ba.
Ba zan bar shi ba. Idan magana da bakin shi ne, ina kika bar shi yayi magana? Mutum daga shigowa kin hana shi nutsuwa ya huta a cikin gidansa, kin sa ya zabura ya fita.
Wai shin ranar girkin ki ne? What is wrong with you? Me yake damun ki?
Idan ba ranar girki na ba ne ba, me yasa baki nutsu ba kika zauna guri guda?
Kin ga, you have to be careful. Ki kiyaye ni.
Ba zan kiyaye ki ba, ba zan kiyaye ki ba, me za ki iya yi min?
Ki kiyaye ni. Ba na son abin da kike yi.
Zan shiga in fito fa.
Haka kawai kin sa kin kora mun miji yau ranar girki na.
Bar min bakin ƙofa na, bar min bakin ƙofa na.
Ni in bar bakin ƙofa, wani bakin ƙofa?
Bakin ƙofa na.
Ai idan kin ga na bar bakin ƙofar nan sai ustaz ya dawo na shiga daki da shi.
Ai zan shiga in fito fa.
Ki shiga ki fito.
Kin fa san me zan yi fa?
Idan kika shiga kika fito, ki zo ki dake.
Kin fa san me zan yi fa?
In kika shiga ɗakin kika fito ki zo ki da kan.
Ai ni kin san. Ai ni kin san ba duka ba zagi, amma dai kin san me zan yi.
You know say you no fit beat me na. I go beat you like say I dey pound pounded yam.
Kin fa iya laushi fa, kin fa iya laushi fa.
You know.
Wato kaga matan nan naka giggiwarsu ta yi yawa. Idan ba ƙara auren nan kai ba, to ba za su kansu ba zai daina rawa ba.
Tabbas na fuskanci cewa kansu yana gilu-gilu kuma dama suka samu.
Eh.
Waccan shawara taka na fa karɓe ta 100%.
Na'am.
Kuma ni ma na tafi sari'an ina da buƙatar wato ainihin na ƙara saboda in samu ɗumani na gidana.
Na'am.
Amma abin da ya faru shine wato ainihin ƙoƙari da ake ta yi a haɗa ni da 'yar shila, sai na lura da cewa mahaifiyar yarinyar nan fa da ta zo gida wato ainihin ummana ita ce fa take da buƙata ta ba fa 'yarta ba.
Na'am. Ba wai ‘yar shila ba ce dama.
Ka ganta kuwa daushe ne cikakke babba gandamemiya.
Ka ce an samu wato ainihin ziyada.
Na'am.
To ita ce ta cuso kai kenan.
Na'am.
Take son ta aure ka.
Tana ta mini wasu alamu na kasa fahimta. In na ji wato ainihin gaida mahaifiyata sai ta riƙa fito mini tinki. Ina wato ainihin kau da kai. Ashe tana mini wani abu ne da Turawa suke cewa show me. Eh, ana mini showing ne ashe.
Na'am.
Na'am. Tana ta mini bayyana mana wasu abubuwa. To daga bisani dai na fuskanci wato ainihin inda alƙiblarta ta dosa.
To, yadda za ka yi sai ka tafi sari'an, amma da sharaɗi za ka iya,
Zan iya mana.
za ka iya daushen ka san kuma babban goro sai magogin ƙarfe.
Zan iya. Da ƙwarinta fa. Wannan gaskiya ne Shehu.
Eh, saboda haka to ka tafi, ka je ka same ta, ka gane?
Na'am.
Sari'an ka tafi ka je a auren.
Zan je fa saboda ko dan ta yi mini maganin waɗannan yaran ta tsaya a tsaye gangan. Idan suka to za ta kaɗe mini su.
Eh, gaba ɗaya.
Shi ne buƙata ta yi.
Eh,
Ta bangaje mini su. Ba sai na ce komai ba fa.
ba samudiya ce kenan.
Da gaske.
A to ai masha Allah.
Sunan wani gari wai shi Kwantagora.
Eh.
Eh.
Mutum kasa tsayuwa a guri guda saboda ya abun nan. A haka dai za ka gyara.
Assalamu alaikum.
Haka dai. Wa alaikum assalam.
Ustaz, you're welcome. Welcome, Ustaz.
Na'am. Wato ainihin na fita na dawo kuna ne tsage-tsage kun ci gaba da wato ainihin abin da kuke.
Ba wani zage-zage, ni nan ina jira ne ka dawo.
Ba damuwa ko da wato ainihin za mu tafi kafin na tafi zan muku albishir gaba ɗayan ku.
A'a Ustaz, tsaya.
Eh?
Ka shigo mana, ai ba mai sallama ba.
Ba komai ba sai mun yi ba na fasa. Zan tafi ina da albishir.
Albishir, Ustaz ka sayi mota ne? Albishir ne mai kuma Ustaz?
Eh, sakamakon wato al'amuran da kuke mini na yanke shawara zan ƙara aure bagitatan.
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke salati ake yi.
Ban isa ba ne?
Subhanallah Ustaz. Kin gani ko? Ke kika jawo mana, kin gani ko? Kin jawo mana masifa ko? Kin sa zai ƙara aure a cikin gidan nan? Ni da ke baya muka ƙare a cikin gidan nan. Gashi zai je ya kawo mana, wataƙila ma ba mu san wace irin zai je ya kawo mana ba.
Dan Allah ki ja ba ke kika jawo ba yanzu dan Allah inda kin bar shi ranar girkin nawa ya shigo ɗaki na ba tare da kin ce mishi zan shigo ɗaki ba duk zai ballo maganar aure.
Ke kika jawo mana, ke kika jawo mana. Kin ga dai abin da kika jawo mana ko? Kin ga abin da kika jawo mana ko? Yanzu kin kyauta wa kanki ne. Ke za a yi wa kishiya.
Na kyauta wa kaina ko ke dai kin kyauta mana.
Ke za a yi wa kishiya, an gaya miki sai ki tashi tsaye ki san me zaki ke za a yi wa kishiya.
Kin ga wallahi ki kiyaye ni. In tashi ki tsaye za a min kishiya.
Eh, mutum na mutu da za a miki kishiya ne, kin ga abin da kika jawo.
Za a mana kishiya ne. Za a mana kishiya ne. Look at this one.
Hajiya, ni wallahi ban ji daɗi ba ne na zo na tarar da yarinyar nan ba ta gidan nan ba.
Hajiya, bai kamata in ɓoye miki ba. Ya kamata in fito in gaya miki gaskiya. Korar Ruki ne a gidan nan.
Kora kuma?
Ƙwarai kuwa.
Saboda me?
Hajiya kenan. Ko mun bar Ruki a gidan nan, ba za a samu abin da ake so ba. Ba ta da haƙuri ko na misƙalar zarratin. Idan yau aka ce aka haɗa auren Ustaz da Ruki, sai an yi nadama.
Za ta ɗaga masa hankali fiye da matan da suke cikin gida saboda ba ta da haƙuri. Kuma a zo a yi abin da zai je ya dawo ba shi da wani amfani. Shi yasa na yanke shawarar kawai a datse a fasa wannan abu. Kar a zo ke a dame ni a dame, Ustaz a dame. Ga matansa a gida suna yi, yayi wani auren kuwa bai samu natsuwa ba to me amfaninsa? Ba shi da wani amfani.
To amma ni kuma tar numfashinki ba. Yarinyar nan ina ƙaunarta, ina son ta, kuma ta kwanta min a zuciyata. Me zai sa wani abu mai fara haka?
Ki kike ganin kamar Ruki yarinyar kirki, ni fa na haifi a bata. Na fi ki sanin halinta. Hajiya ki kwantar da hankalinki. Ustaz zai yi aure ɗaya da ɗaya. Ni zan yi wa Ustaz zaɓin mace ta gari wanda zai ji daɗin zama da ita. Sai ya gwammace ma bai ma ina ma a ce ta ce matarsa ta fari. Za a samu natsuwa, hankali zai kwanta, ke ma naki hankalin zai kwanta.
Ustaz, ina son samun farin cikinsa. Daba Ustaz ina yaro ne mai tausayi, mai imani, wanda baya son ya ɓacin raina ko ɗaya, baya son ya samu damuwa ko ɗaya. Shi yasa nake ƙoƙari in ga na sama masa mata ta gari wacce ta kwanta mai da hankali, ta samar da masa nutsuwa tare da shi, ni ma samu nutsuwa tare da ni. To hakan da kika yi, shi ne ke gani ne daidai?
Ina jin daɗin wannan kalmar taki. Yau ko fita kika yi, kika dawo Ustaz ya kawo miki mace ce miki wannan nake so zan aura. To kin san zaɓin Allah ce.
Ta, gaskiya ne, ba komai. Allah na bar maka zaɓi. Akan yaran nan Ubangiji Allah na bar maka zaɓi. Allah ga ka, ga shi, ga mu. Ka ba shi matar da za ta kwanta mai da hankali.
Ubangiji ya tabbatar da alkhairi.
Shi kenan. Ba magana ki ba. Ba damuwa.
Kika bani yarda da amincewa.
Maganar auren da na ji ka zo mana da shi da gaske ne za ka yi?
Insha Allah.
To Ustaz, menene dalilin ka na kara auren? Me damuwarka?
Angela, babu fashi, wajibi sai na ƙara aure. Saboda wato ainihin abin da kuke mini. Allah ya mini sutura, ya mini arziki, na auro ku wato ainihin ku zo ku amfana. Amma kuna ta firgita mini lissafi, kuna mini abin da kuka ga dama, kuna ɓata mini rai. Don haka aure ana yin sa ne wato ainihin don a samu ɗumanina bayan ibada. Ina buƙatar samun nutsuwa. Na ƙaro ki saboda ke ma wato ainihin na inganta miki rayuwa. Kuma na tabbata a zamanki a gidana kin fara fuskantar haka. Kina jin daɗi, babu wani abu wato ainihin da na tauye ki. Duk da cewa ba addini ɗaya ba, amma menene bana miki? Amma duba fa ku ga fa yadda kuke ɓata mini rai. Kuna kallo na wato ainihin kamar wani wanda ba ni ma da kima da mutunci a idonku. Da haka dole na samo wadda zan ƙaro da ita ta taimaka mini. Ina nufin ta ci gaba da faranta mini rai tunda ku kun gaza.
To amma Ustaz, ko ma menene dai ka san ba laifina ba ne ko? Laifin wancan matar taka ce wanda ba ta so a zauna lafiya a cikin gida. Kai ka san ba ni nake neman tsokanar ta ba, sai dai ita ta nemi tsokanata.
A'a, kar ki ce mini haka. A baya zan iya yarda da ke saboda na san Mariya Ƙibɗiya tana cikin wato ainihin kishi, tana wasu abubuwa, amma a yanzu fa ke ma fa kin da malmala, kin dulmiya, kin koma kamar ta. Ba da haza kin mini wato ainihin gundume mai laifin da ya nunnunka na ita Ƙibɗiya.
Ustaz, me na yi?
Ki duba fa ki ga fa, duba fa yadda kika fita fa jiya daga gidana, tinki kika fita, duk da cewa wato ainihin na yi miki bayani kan cewa fa ki tsaya ki canja kaya, amma kika wato ainihin ƙeƙasa ƙasa kika fita. Ina nufin kika fita kika exposing structure, ina nufin kika bayyanar da wato ainihin surorinki ga ƙarti a gari suna kalle mini mata. To ba zai yiwu ba. Wannan al'amari da kika yi mini na dugunzuma, na fusata, na ji a raina kamar na haƙura da wato ainihin rayuwa da ke, amma dai na haƙura na shafa zuciyata ruwan sanyi, na sa al'amura sai a hankali.
To amma Ustaz, what is wrong with my dressing? Dressing ɗinan shi nake da mutum a baya, kuma yanzu ma da na shigo gidan na ai shi nake, menene a ciki da na yi wannan dressing na fita da shi?
A'a, wannan wato ainihin abin da ake nufi san zuciya kenan.
This is selfish. Wannan son kai ne, wato ainihin ki ƙirƙiri bayanai ki ce wai al'ada ko addini, ko addinin da kike wato ainihin takama da shi bai ba da dama mace ta irin wannan shiga ba, saboda za ki haifar da fitina. Kin bayyanar da sura a gari, to ba zan lamunta ba. Da haka wajibi ne abin da zai bani ɗumanina. Na'am.
To yanzu Ustaz, wannan abun ne shi yasa kake so ka kara mana aure ko dai wani abun ne kawai aka yi maka?
Insha Allah, ina nufin zan sake muku wato ainihin tsumagiya da wata matar. Bare kuwa.
Yanzu kana nufi sai ka kara aure kenan?
Insha Allah.
Haba Ustaz.
Don haka zan ci gaba da wato ainihin bayani kuma zan ci gaba da ƙoƙari na yadda zan yi wato ainihin na ƙara aurena. Ba da haza kuma ina nufin bayan wannan maganar aiki da kike ta mini naci na ce za a yi ba za a yi ba, dama na ce da ke na dakatar. To yanzu ma gaba ɗaya haihata haihata ba maganar aiki.
Haba.
Ke fita ma yanzu kin daina a gidana.
Haba Ustaz.
Ba zai yi ba fa, kin daina fita. Duk abin da ke da buƙata za a kawo miki shi. Allah ya mini arziki da zan iya samar da komai a cikin gidana. Don haka idan har kina da buƙatar a ci gaba da rayuwa a gidana, to wajibi ki zauna ki bi dokoki, ki abin da nake da buƙata a cikin gidana wajibi kenan. Na'am, an fahimce ni.
Haba Ustaz. Ustaz, in kai mun haka ai baka min daidai ba ka. Haba Ustaz.
Bai zai yi ba.
Kar ka hana ni zuwa wajen aikin nan, ya za a yi ka hana ni zuwa wajen aiki?
Bai zai yi ba fa. Angela, kin fa gaya mini fa kina so na fa, shi sa na auro ki kuma na kawo ki wato ainihin gidana, ban fa matsa miki ba. Idan wani ya ɓata miki rai ƙoƙari nake sai na faranta miki, to ba zai yi ba kuma ki ƙetare hududun layi, ki bi ma'ana ki ƙetare dokar Allah kuma na ƙyale, ba zai yi ba.
To yanzu Ustaz, ni yanzu sai a rufe ni a gida a hana ni zuwa wajen aiki?
Kina da wato ainihin walwala, za ki fita tsakar gida, za ki fito falo, za ki shiga ɗaki, kina da shiga ban ɗaki, kina da shiga wato ainihin kicin, duk za ki iya mu'amala. Amma a yanzu a kufure nake, ba zai yi ba, ba za a fita ba.
Ustaz, please na.
A jira ni.
Please Ustaz.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mariya Kibdiya, ya haka? Na miki sallama, kina wani amsa mini. A ciki ciki, kina wani cika, kina wani kunkumbura, kina cika wato ainihin kina batsewa. Kin yi mini wani tsage-tsage, ya haka?
Wai yanzu shikenan idan ne magana a cikin gidan nan sai a ce bani da haƙuri. Yanzu Ustaz, tun yaushe kana cikin ɗakin nan, da ranar girki na ne maza maza kake kaga ka fita a cikin gidan nan, wato yau tun da ranar girkin amarya ce shi yasa ma ba za ka iya fitowa da wuri ba ma, barantana ma har ka zo ma ka ma san halin da nake ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Babban matsala ta da ke kenan mita. Ki riƙa zabura kina ta bayanai, babu kakkautawa. To wa ya gaya miki wato ainihin ba ni da hurumi in zauna na hira da iyalina? Kawai sanda ke da buƙata dole sai na fito, ba fa ranar girkin ki ba ne ba fa. Ina da dama na zauna na hira ta sanda duk na ga dama sannan na fito na shiga uzurina. Ya haka?
O me yake damuna? Ita fa ranar girki na fa ba sallama ma shigo min ake ɗaki na. Ba neman izini shigo min ake ɗaki na, ni ina mata haka ne? Kuma yanzu ni na zo na ma tsaya a nan gurin kana cewa na zo na yi tsage-tsage na yi ina tsaye.
Wato waɗannan al'amuran naki fa su fa suka zabure ni, na ga cewa wato ainihin wajibi fa sai na nemo mata na ƙara wadda za ta wato ainihin riƙa faranta mini raina. Ba zai yiwu ba in zauna ina kyautata muku wato ainihin kuma kullum kuna ɓata mini rai.
Wai Ustaz, maganan auren kan nan da gaske kake dai za ka yi auren?
Insha Allah. Na taɓa miki wasa ko kuwa na taɓa miki ƙarya?
Baka taɓa yin ba, to ni ina ma ruwana? Ani ba ni za a yi wa kishiya ba, ita za a yi wa kishiya, ita za a kawo wa kishiya, ni bai dame ni ba.
Tunda baki damu ba sai ki fita daga cikin wannan batu. Aure ne dai insha Allah sai na ƙara. Na'am.
A haka kake cewa za ka ƙara aure, ka fito ko ɗaki na baka shiga ba, kuma a haka kake cewa za ka ƙara aure har za ka iya yin adalci a tsakanin mu mu uku, mu biyu ma ka kasa bambancewa, menene ba ma yi maka a cikin gidan nan?
Gashi kuwa kin mini wato ainihin tsage-tsage, kin wani ƙilli-ƙilli da idanuwa, kina nufi ƙiƙita mini su, ki mini haka ki mini haka.
Ai gaskiya nake faɗa maka, kuma kai ma ka san gaskiyan ce amma kake take ta.
A haka zan zauna ba zan ƙara aure ba? To dole in ƙara. Salamu alaikum, na fita.
Tafiya za ka yi? Kai.
Me zan miki? Babu abin da zan miki. Yanda kika kufula in na shiga ni ma ƙara fusata ni zaki, in na kufula rai zai ɓaci. Sai a samu wato ainihin tumbatsa rai ya ɓaci, a gurmutse ga baki ɗaya, a sami mishkila kathir, gwara in fita. Assalamu alaikum.
Tafiya za ka yi dai.
Na'am.
Gaskiya ne akwai ƙura. Kuma ko shiga ma zai ma shiga ba ma ya tambaye ni ma ya lafiya ta ba. Gaskiya ba zan je in samu Angela.
Sibi, na so a ce an yi auren yaron nan kafin na yi tafiyan nan domin faranta masa zuciyarsa.
Hajiya, ni fa ina gaya miki a kullum ki kwantar da hankalinki. Fasa wannan auren alkhairi ne a gare ki, a gurin ɗan ustaz da ni gaba ɗaya. Kar ki damu, wanda za a yi a gaba ya fi wanda aka barin alkhairi.
Ni kuwa kika faɗi haka sai abin ya ɗaure min kai dinga bani mamaki. Domin ni wani abu ne kamar ana bani shi a ƙudindine. Kuma ƴan nan na ga ke kika haife ta, kuma na aminta da ita, ta kwanta min a zuciyata.
To ai duk girmanta a gurina ya kamata ke ma kina da matsayi a gurina. Sannan ɗanki na da girma a wajena. Ya zan bari ya shiga wani yanayi ya cutu? Ba zan so haka ba. Ko kina ganin zan iya son haka?
A ba ki so ba.
To alhamdulillah, abin ki so ki gane kenan.
To ai ikon Allah. Hajiya, har yau fa ni ƙwaƙwalwata bata buɗu da wannan maganganun da ke faɗa mun akan wannan auren ba.
Ai ba zata nake so in miki daga ke har ɗan ustaz ɗin.
Yanzu kina ganin wata ki sama masa?
Ai mun gama magana da ke. Ai wannan ba maganar sama, ai an riga an gama.
To ai
Tana nan ma, amma so ake a mai bazata. Kin gane karatun?
zan kuso tun da shi ma tafiya zai yi. Zan so a ce ya tafi da cikin farin ciki, ya sa iyalinsa a gaba su tafi tare.
Tafiya?
Eh,
Ina za shi?
zai tafi can ƙasar Turai. Kin ga da matarsa sai ya fi jin daɗi da kwanciyar hankali. Kin ga ba zai ringa tunanin wa'ancan ɓacin ran da suke damunsa na baya ba.
Amma ban so
Saboda ya sami kwanta mai da zuciyarsa.
Amma ban so haka ba. Na so a ce da za a samu dama ko na kwana 3 ne in mai bazata. In haɗa shi da ƙalleliyar matan nan a wai a wuce wajen. Sai kuma kin zo min da wani zance haka.
Ai bai sani ba, ai ba mun damuwa ba ne. Ai ustaz yana da kuɗin da a yau yau ɗin nan idan aka sha ɗaura auren ma za a iya ɗaurawa. Ai mai rufin asiri ne kin sani.
To alhamdulillah.
Ga gurin zama, ga abinci, ga komai, ga suturarsa da kuɗinsa ba fala ƙasa ba. Mata ce Allah bai haɗa shi da shi ta Garba har yanzu. Muke ta gwagwagwa.
Hajiya, yadda kika bani amana, da izinin Allah za ki sha mamaki.
Na'am.
Yanzu na ga a hanya kike za ki tafiyan nan. Da izinin Allah ko kina nan ko ba kya nan, ni zan gama komai.
Ta.
Da ni da ke a gurin ustaz duk ɗaya ne. Kin gane ko?
Na sani haka ne.
Saboda haka zan gabatar da komai ko kina nan ko ba kya nan za ki zo ki ga abin alkhairi da izinin Allah.
Hajiya Sibi, ki riƙe mun amana.
A? Ai na riƙe.
Ki riƙe mun ɗan ustaz. Saboda baya ɓata min raina da minti ɗaya. Yaro da ɗan albarka. Tun da na fiye shi bai taɓa sa ne kuka ba.
Alhamdulillah.
Gashi nan amana.
Na karɓa da hannu bibbiyu.
Gashi nan amana. Ki riƙe min shi.
Insha Allahu.
Zan je ne shirya in ɗauko jaka in tafi. Ga gida nan kuma a hannunki.
Allah ya tsare.
Amin da arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya da ke lafiya.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Bari baki shiga ciki.
To na gode.
Bari in je ɗauko jakata.
Na fuskanci ka kafe ne tafiyar nan sai ka yi ta.
Insha Allah.
To amma ai tafiya tana da kyau tunda nema ake fita.
Na'am. Haka.
To tafiya ai tana da amfani tunda nema ake fita a je a yi.
Haka.
To amma bai kamata a ce ka tafi ka bar gida ba mai tsawatarwa ba. Auren nan da nake ma magana kamata yi ka je a yi shi. A je a samo wadda za ta tsawatar mai shekaru. Ai ka fahimci abin da nake nufi.
Na'am. Shehu Dumazi, kamar yadda ka sani dai tafiye-tafiye sana'ata ce.
Na'am.
Da haka ba zai yiwu ba a ce na zauna wato ainihin ba tare da na tafi ba, ko da suna cikin wannan yanayi.
Kuma idan kana maganar wadda za ta tsawatar a gidana, ni da nake matsayin mai gida idan ban tsawatar ba zai tsawatar. Sai dai idan ba haka ba, idan na fahimce ka, kana batu ne na wannan daushe da na yi maka bayani.
Alhamdulillah.
Ita ka fi buƙata wato ainihin na auren kai gidana.
Daushen nan ba?
Na'am.
Wato daushen nan a je a kawo ta. Saboda za ta tsawatar, ka san ko sarakuna in aka ce hawan daushe za ka ga babban hawa ne.
Na'am. Haza haƙul kalam.
Za ka ana mararinsa kuma ana kowa yana so ya ga ya burge. Ka fahimta?
Gaskiya ne. Na'am.
To in ta zo za ta hana duk wannan shakiyanci da suke yi da tambele da ake yi a gidan nan naka, ko baka nan shiru za ka ji.
Kuma wato ainihin albishirinka ya Shehu Tumazi.
Na'am.
Dan fa baka ganta ba ne ba. Kafceciya ce fa. Gandareriya tafkekiyar mata ce.
Ƙirar Samudawa.
Basamudiya ce fa.
Basamudiya.
Sosai.
To ai kaga shikenan yayi.
Na tabbata wato ainihin idan ta yi arba da su, ta zare musu idanuwa ƙuru-ƙuru, za su firgita.
Na'am. Allahu akbar. To ai yayin aka sami yaro sai ga an samu Bani Samudu.
Wato Bani Samudu.
Shi ma yara ba za su tsokane shi ba.
Gaskiya ne.
Ba za a rena shi ba. Ai ka san ba a bori da sanyin jiki.
Haka.
Kamata yayi yau ɗin nan ka je a yi magana kawai.
Babu damuwa.
Eh, insha Allah.
Bari in je.
To masha Allah.
Yanda muka yi zan dawo insha Allah.
Eh, yawwa a tafi. Na'am.
Insha Allah. Assalamu alaikum.
To shikenan, yawwa.
Na'am.
Eh, na'am.
Salamu alaikum. Excuse? Dan na san an fi gane wannan. An yi na rena reshe-reshe ne a kan kujera. Babu a can ko? An ji laushin kujera.
Me ya shigo da ke falo na?
Awo, ashe babu daɗi. Ni kike zuwa min duk lokacin da kike dama kike min hawan ƙawara.
To amma ai na ga wancan falon naki da nake zuwa general falo ne wanda kowa zai iya zuwa, shi yasa nake ɗaban kafa ta naje wajen. Amma nan ɗin fa falo na ne, me ya kawo ki cikin falo na in banda gulma da kilbibi? Gulman kika zo yi min?
Saboda yau na zo falon ki, na zo ɓangaren ki kike ce min me kike yi min a falo na, me ya kawo ki? Ba gidan mijina ba ne ba? Ba zan yi abin da nake so ba, zan shiga inda nake so ba, inda na ga dama ba? Kin gane? Dan haka ni yanzu ba hayaniya ya kawo ni ba. Zuwa nai ne miki murna, ki taya ki da murna za a ƙara miki kishiya ashe. A'a.
Za a kara min kishiya ko za a kara mana kishiya? Ashe kishiyar ma ni kaɗai za a karawa, dukan mu za a karawa ba, dukan mu ba.
Ni wa gaya miki ni za a ƙarawa? Ai ni ba wani ƙarawa kishiya da za a yi min. Ke dai za a ƙara wa kishiya don kamar ma na ji kishin kishin an ce wai ko za ki ɗan kwakwashi kayan ki ne sai a raba ɗakin ne ko yaya ne don ta nan ɓangaren za ta zauna. Amma zan iya ɗan roƙon alfarma tunda ni kin ga ɓangare na ɗakuna suna da yawa, wataƙila in na rarrashe shi kin san Ustaz yana ji da ni sai kai ta ɓangare na saboda in tausaya miki.
Kin ga, kin gama gulman naki da munafurcin? To ki fita ki bani falo na.
Gulma da munafurci.
Ki fita ki bar min wannan falon, bana son surutu da hayaniya. Kilbibi.
Gulma da kini bibi, ai bari ki ji munafurci ma iyawa ne. Idan baka iya ba, ba za ka yi shi ba. Wani idan yayi rawa aka liƙa mai kuɗi, wani idan yayi duka yake sha.
Gaskiya ne. Ai shi yasa na ga kika yi munafurcin kika hana Ustaz yake banne na je wajen aiki. Ustaz ya yadda ya ce in fara zuwa wajen aiki, amma saboda gulmanki da munafurcinki kika bi kika hana Ustaz ya hana ni zuwa wajen aiki. Kin ganni? Wallahi ki kiyaye ni, bana son surutu da ke yau, ba rana bace wanda nake son hayaniya, nutsuwa nake so a rayuwata. Kin gane ai.
Kin ga dai kenan na kai tunda har zan iya hanawa. Kin ga na kai kenan. Idan kin ga idan ke kin kai ai sai ki sa a hana wani abu.
Kin gama? Ke anya wannan matar da nake gani, anya wai ke musulma ce? Saboda na ga Ustaz na nake gani shi yana da hankali. Shi yana da halin ma na musuluncin, tunda duk wasu abubuwan nasa ke kike sa shi. Anya wannan musulma ce? Saboda ban ganki da halin musulunci ba wallahi.
Ban gane me kike nufi ba. Kina nufin ni ba kamar ba musulma ba?
Abin da na faɗa wanda kika ji shi nake nufi. An gaya miki ba dole ba ne ki ja jikinki ki tafi. Sai munafurcin banza da na wofi ta ki ta bar mutum ya zauna a gidan mijinsa. Haka kawai tunda na yi auren nan na zo ne in zo in zauna da Ustaz in ji daɗin rayuwata, amma ina ta ki ta bar ni in haɗa nuna mijina soyayya, nuna Ustaz ya san ma yayi aure ina. Halin nata banzan halin nan take so kullum a ringa masifa a cikin gida. Nonsense. Sai ki bani.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a.
Ina wuni?
Lafiya da subhanallah, subhanallah. Ya wato ainihin kike durƙusa mini kina gaba da ni, to Allah ya tashi. Subhanallah.
Ai dole in girmama ka, dole in durƙusa maka. So nake har ƙarshen rayuwana in tabbata ina maka biyayya, ina girmama ka.
Allahu akbar kabira. Bi ma'ana ina da buƙata wato ainihin daga umma na tukunna. Assalamu alaikum.
Umma ba ta nan. Ba ta gaya ta yi tafiya ba ne? Ai ta yi tafiya.
Ba ta gaya mini ba.
Allah sarki, ta yi tafiya.
Allahu akbar.
Kuma ta bar mun komai na gidan nan a hannuna. Ta ce duk abin da na yi na yi daidai.
Kamar me kenan?
Ko ma me?
Ni bari in fita.
A'a, ai ba tafiya za ka yi ba. Dama ina son ganin ka. Da farko, ina mai baka haƙuri akan abubuwan da suke faruwa.
Na.
Ustaz, na so haɗa ka aure da ‘yata, amma Allah bai yi ba.
Na.
Kuma kai alkhairi ne, rabuwa da irinka ba daɗi. Saboda haka na yanke wata shawara. In har ka ga ba damuwa, ka aminta. Ustaz,
Na.
ina son ka aure ni. In kasance a matsayin matarka. Ka yi shiru. Ustaz, ina son ka. Ina son kasancewa da kai a matsayin mata. Ka yadda, ka aminta, ka karɓi soyayyata. Insha Allahu za ka yi alfahari da zama da ni. Zan maka biyayya bakin rai, bakin fama. Kukanka zai ƙare insha Allahu. Duk wani abu da kake samu na ɓacin rai da iyali, da izinin Allah a gurina, za ka ji daɗi. Za ka yi alfaharin zama da ni insha Allah.
Wato ainihin bayanin da kike mini sai wato ainihin nake jin sa wani baina baina kamar wato ainihin kunnuwana ba sa ji mini shi wato ainihin yanda ya kamata, sai nake jin wani wato ainihin a bauɗe nake jin su wasu iri. A mini filla filla in fahimci abin na fa dalla dalla ko dan in gane an fahimce ni ai.
Wannan ai ba wani abu ba ne. Ka karɓi wannan abun, ka tsaya ka kalle ni, ka ƙare min kallo daga sama har ƙasa. Addini ya baka daman haka.
Haka. Insha Allah ba za wato ainihin mu bijirewa shari'a ba, na sani, amma dai duk da haka wato ainihin na ji abin wani bagatatan ba tare da wato ainihin na shirya masa ba, don haka a bani dama zan ɗan wato ainihin shawara da ƙalbina, bi ma'ana da zuciyata, an fahimce ni. Insha Allah daga baya sai wato ainihin ne ruju'i. A jira ni.
To na gode.
A jira ni.
Sai ka dawo.
Assalamu alaikum.
Allah ya tsare.
Assalamu alaikum.
Haba Ustaz, wannan wani irin abu ne? Wai me kake nufi ne dan Allah dan Annabi?
Ina so ki fahimce ni fa. Ko me ki da buƙata kuma ne miki? Ki haƙura haka. Ki ƙyale nin fita.
Haba, haba Ustaz.
Ustaz, ya za ka yi min haka? Ka kawai yau ka san ranar girki na ne kawai sai ka zo ka shige cikin ɗakin wannan.
Dan Allah dakata. Ke kin san me ya kawo shi ne?
To me ya kawo ka da ka shiga cikin ɗakin nata? Ta ce ba abin da ya kawo ka ba kenan, me ya kawo ka da ka shiga ɗakin nata?
Ke dakata, karki mini kage. Me kawo ni?
Ba wani maganan kage a nan gurin, maganan ba maganan girki ba ne ba damuwarsa ba ma in faɗa miki. Yanzu maganan auren shi ne ma shine ya dame shi.
To alhamdulillah ala zalika, tunda kin fahimci cewa abin da ya shafi aure na ne kawo ni gida, to shiga da na yi kika ga na shiga wato ainihin gurinki, na shiga ne na duba saboda ina so na duba wato ainihin ɗakin da ya kamata na saka amaryata, saboda yau yau ɗin nan za a ɗaura mini aure.
Bangaren. Ustaz, me kake nufi?
Daurin aure?
Insha Allah.
Me kake nufi? Kana nufi an ɗaura maka aure kenan ko za a ɗaura maka yau ɗin?
Zan fasa ne? Ban isa ba ne?
Ɗaki. A ina ka duba ɗakin?
Na duba saboda na duba wato ainihin kamar can ya yi mini matsatsi, ba za ta wato ainihin samu sakata da walwala ba. Nan kuma akwai wani extra, wato ina nufin akwai wani ɗaki. Na faɗi extra ne saboda ki gane fa, akwai wato ainihin wani ɓangare daga wannan ɗakin kibiya nake so ina tunanin zan saka amaryata a nan. Da haka a gaggauce nake zan tafi. Zan ɗaura aure, ku zama cikin shiri insha Allah.
Wai a nan ɗakin? To ba dai a nan ɗakin ba. Kamar rasa ma inda za ka kawo ta ma sai a ɓangare na? To wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba Ustaz.
Ba fa zan fasa ba saboda na isa, na cika, na tumbatsa kuma zan iya. Na'am. Salamu alaikum.
Ba dai a Ustaz, Ustaz, Ustaz ka tsaya. Ai wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba, wallahi ba za a kawo mata nan ɗakin ba, nan ɗaki nan ɓangare na ne ni kaɗai, don haka sai dai a kai ta can gurin. In faɗa miki. Ni dai ba dai nan gurin ba. Ya ma za a yi saboda rashin adalci ina zaune hakan ma ya ake karewa, ana shigo min gida, ana shigo min ɗaki, sannan a zo a ce za a kawo wata, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Za ka dawo gidan ka same ni. Ke ma za ki dawo.
Ka zo mini da bayani. Ai haka?
Ai ma riga an yi fa.
A'a. To, ni abin da nake baka shawara shine daga zuwa yau ɗin nan kawai sai a ce a ɗaura aure.
Na'am.
Daga ranar farko haka ake yi.
Ya Shehu.
Ka fiye gaggawa fa. A tu'ani min Allah wal ajalatu min shaitan.
Ya Shehu, na ga wato ainihin malamai kuka faɗa cewa wato ainihin a ɓoye neman aure kuma a bayyana shi, ko ba haka ba?
Eh. Eh. To bayyanawa kawai daga ganin Sarkin Fawa kawai sai miya ta yi zaƙi. Haka ake yi.
Kai fa ka tunzura ni, na zabura, na tafi. Daga zuwa wato ainihin sai na tarar da bayar Allah nan ta riga dama ta tunzura ita ma tana da buƙata. Ta bayyana mini bukatunta a gaggawa a kurkusa. Da haka na ga tun daga tafiya a gabana muhimmiya, gwara ai sauri ai kawai, saboda fa ba fa zan fasa tafiyan nan ba fa.
Wato kai dai kawai kaga jinsin samudawa kawai shikenan ka rikice.
Ban sani ba dai.
Kaga daushi ka rikice.
Ya aka yi ban san ya aka yi ba.
Ah!
A da ba na ganin ta fa. Da ta bayyana a gare ni na gaya maka. Sai na ga za a iya wato ainihin maleji da ita, za a ci gaba da rayuwa, za ta yi amfani.
Ah!
Da haka na karɓe kawai. Ina ga gwara a yi a huce gurin kawai ba tare da an samu wata matsala ta sake biyo baya ba, ko ba haka ba?
Na'am.
An fahimce ni ai.
To shikenan ba damuwa, amma ba ka yi gaggawa fa.
A'a, abin ya motsa yana dukan rai.
Ah, bakin ganga.
Soyayya ce. Ya Ustaz.
Bakin ganga.
Soyayya ce Ustaz. A jira ni insha Allah.
To Allah ya kawo bani ku.
A shirya fa.
To shi ke a na shirya yi.
Tunda kai ne fa ka san wakili na.
Na sani ai.
To a zama cikin shiri kawai.
To shikenan ba matsala ai.
Zan je yanzu duk abin da za a yi za mu shirya insha Allah.
Eh.
Za a bata.
Shikenan to masha Allah.
Da kuɗaɗe ne aljihuna babu damuwa za a yi insha Allah.
Eh, to Allah to shikenan Allah ya kawo bani samudu.
Sai na dawo fa. Assalamu alaikum. Na'am.
Eh. Ya fiye gaggawa fa. At-ta'ani min Allah wal ajalatu min shaitan. Ya fa gane wannan hadisin ba da ake faɗa fa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum Angela.
Oh my God. This woman, leave me alone now. Me kuma yasa ki dawo da ke gidan cikin falo na?
Haba Angela, ni kin ga ba wannan abin ya dawo da ni ba Angela. Kin ga dai wannan abu. Maganan auren nan duk shine ya tayar min da hankali na, zuciya ta fal take da baƙin ciki.
Ai da kika ce ba ke ce da damuwa ba, ni ce da damuwa. To yanzu kuma me yake damun ki?
Kawai na faɗa miki haka ne, amma na fi ki damuwa akan al'amarin auren Ustaz. Saboda kin gani, ke baki san zafin kishi ba. Ni ce nan na san zafin kishi, ni aka yi min. Ina zaune ni kaɗai da mijina, aka kawo ki yayi min nisa, yanzu kuma a ce za a ƙara kawo wata. Ai ƙara yi min nisa sosai zai yi. Kin ga da kwana 2 ne, aka ƙaro wata fa zai zama fa kwana 4 fa ban gan shi ba fa.
Kin san wani abu? Da da na auri Ustaz na shigo cikin gidan nan. Na shigo ne da niyya zan musulunta, amma da na ga irin yanayin halayyar taki da yadda kuma kike min, wallahi sai na ji ma bana sha'awar musulunci.
A'a dama dai baki ga dama ba, saboda ni zan hana ki musulunta ne? Ni me nake miki?
Kwarai kuwa, ƙwarai da gaske ke ce za ki sa ni ma in ji bana son musulunta.
Kin ga, ki yi haƙuri, ni ba zan so a ce na zamo silan wanda za ta karɓi addinin musulunci a ce na hana ta ba. Ni ma zan yi farin ciki a ce yau kin karɓi musulunci. Kin ga duk wannan abubuwan da nake miki, saboda ina ganin ki ke ba musulma bace ba, ke ba ƴar uwata bace ba, shi yasa nake miki haka. Kuma yanda Ustaz yake tarerayan ki duk wani abu Ustaz ya ce Angela Angela nan shine abin da ke bani haushi. Amma yanzu idan kika karɓi addinin musulunci kin ga kin zama ƴar uwata kenan, duk wannan abubuwan zan daina yi miki.
To na ji ba wannan ba, yanzu kina tunanin idan na karɓi addinin musulunci Ustaz zai bar maganar auren nan da ya ce zai yi? Me abin dariya kuma?
Dariya nake miki ba, magana take ce ta bani dariya. Ai maganan Ustaz kamar yankan wuka, idan ya faɗa zai yi fa sai ya aikata. Sai ya aikata saboda shi gaskiya Ustaz baya ƙarya.
Yanzu kina nufi in na karɓi musuluncin ba zai ma bar maganan auren ba sai yayi?
Wataƙila zan ce ban baki tabbaci ba. Idan kika karɓi addinin musulunci ya ji daɗin hakan, ya yi farin ciki saboda yana son ki kuma yana son mu. Sai zai iya fasa wannan auren, amma fa ba tabbas.
Shi kenan, ni ba wani abu, maganar musulunci dai zan karɓi musulunci, na yi niyya tunda dai na faɗa na ce na yi niyya zan yi shi. Amma za mu gwada mu gani ko zai zo ya ce ya fasa.
Amma kin ga idan kika musulunta za ki daina yin wannan kwalliyan sosai. Kin ga wannan kwalliyan tana yin yawa a fuskanki, yana yin yawa.
Wani kwalliya? Wannan kwalliya? Haka ba na ga kawai zan iya dainawa.
A'a ba. Kin ga fa salloli 5 fa duk a rana fa sai kin yi alwala. Kin ga wannan ruwan alwalan yana haska fuskar musulmi. Ba sai kin shafa wannan fodan ba.
To, yanzu kina nufi sai na wanke wannan kwalliyar fuskata? Kwalliyar ma ba zan dinga yin ta ba?
To menene a ciki?
Na ji, shi kenan. Zan gwada in gani ko zan iya.
To shi kenan, bari in tafi sai an jima.
To shi kenan, sai an jima. Ya ta ce wai ba ta kishi. Ashe kishin yana jikin ta fal, ni za ta yi wa munafiki.
Insha Allah. Wato ainihin fa da ƙyar fa na gane ki. Kin canza mini kama gaba ɗaya.
Ai dama da na ga ka fita, na ce kafin ka dawo, sai na ga ina da irin kayanka. Na ce bari in sauya in sa irin kayanka sai mu yi too much.
Bi ma'ana fa na lura ke ma fa wato ainihin ta zamani ce fa.
Ai ni ɗin da ka gani sakin wawa ne, auren wuri aka mun.
Na ga alama. Alhamdulillah ala zalika. A kuma ni kaina fa na karɓa fa na yaba. Kuma zan iya.
Alhamdulillah.
Zan iya. Zan iya insha Allah.
Kai na ji daɗin wannan magana. Insha Allahu za ka same ni mai maka biyayya da yi na yi bari na bari da izinin Allah.
A wani hanzari ba gudu ba. Gashi wato ainihin ita Umma waya ana ta rafka mata kira ba ta ɗauka. Yanzu abin da ya kamata wato ainihin a sanar da ita da gaggawa domin wato ainihin ta sanya albarka a cikin lamarin, tunda wato ainihin na san ba za ta kasa wato ainihin samun masaniya dangane da wannan al'amari ba, ko ba haka ba?
A'a, ai ta bar wayan a gida ta manta shi. Ni kuma ganin ana yawan kiranta sai na kashe wayar. Ba sai an gaya mata ba. Saboda ta bani dama ta ce komai a yi. Ta bani wuƙa ta ban nama. Saboda haka baka da damuwa. Kawai in ka shirya, ni na fi ganin ma kawai a ɗaura auren nan yau yau. Tun daga yau ka fara fita matsala. Don so nake daga yau in fara faranta maka rai.
Bi ma'ana dai ke ma wato ainihin na fuskanci a gaggauce kike. Bi sur'a kawai wato ainihin a wuf. To ba damuwa, ni ma zan yi wuf da ke ai. Ba damuwa ba ne insha Allah, zan yi iya na gaya miki. Ba mushkila. Da haka yanzu a jira ni. Zan fita. Zan dawo insha Allah. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, Allah na gode maka. Wannan aure ya tabbata, da kuna ji daɗi. Ustaz.
Na'am.
Ni dama na kira ka ne ina so za mu yi magana.
Ina jin ki.
To Ustaz, ka haɗa rai ka kika saki rai fuskan ka ya haɗe.
Babu komai. Ina sauraron ki, ki mini bayani.
Ustaz, dama na ci bari in baka haƙuri, duk wani abun da na yi ma ba daidai ba ka yi haƙuri.
A Angela, na yafe miki domin kuwa gashi wato ainihin kin ci gaba da zama a cikin gidana. Amma dai dukkanin wata ƙofa da za ta wato ainihin baki dama ki sake aikata mini wannan baɓalar na toshe ta. Abin da nake nufi kenan. Na'am.
Ka yi haƙuri, ba zan sake ba.
Na haƙura, ba komai, amma dai a kiyaye. Na'am.
To amma Ustaz, wai da gaske ne za ka yi auren nan?
Insha Allah, aure fa babu fashi, sai na daɗa, insha Allah, saboda na riga na zabura.
To amma Ustaz, mata uku ba su ma yawa ba?
Mata uku, ni suka yi mini yawa? Ke ma kin san ba su yi mini yawa ba. Kalle ni fa. Ina da buƙatar wato ainihin kafin na bar duniya na zuba mata ruƙu-ruƙu guda huɗu a cikin gidana insha Allah.
Hudu dai.
Ƙwarai kuwa, bayan ku biyu in samu wato ainihin na sake zaburo guda biyu na kawo su cikin gidana. Ina da space.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu a gidanka?
Haba Ustaz, ai sun yi ma yawa.
I have a space to accommodate four wives in my house. I have you understand? Ina da wato ainihin guri da zan adana mata har guda huɗu a cikin gidana.
Four wives, they are too much na. Me za ka yi da mata huɗu?
Ba haka ba ne. Ko da laifinki ko babu laifinki, ra'ayina ne, ko da laifinki ko babu laifi sai na ƙara aure, kuma na riga wato ainihin na yi niyya. Ai an fahimce ni.
Shi kenan, ni ba zan ce ma kuma ba na so in bata maka rai. To amma Ustaz, ina so maka wata albishir.
Goro.
Ustaz, ka saki ranka mana, ni haka.
Na saki.
Dama ina so in faɗa maka akan cewa ina so in karɓi addinin Musulunci.
Alhamdulillah ala zalika. Bi ma'ana an fahimci wato ainihin rayuwar ta addinin Musulunci babu wahala.
Eh to, ai na ga irin zaman da kuke da ni a cikin gidan nan, na ga baka bambanta ni da 'yar uwata ba. Amma komai na nema kana bani, kuma na ga kamar addinin ma is no hard, kamar is very simple. Shi yasa na ce to why not in zo in gaya maka ina so in karɓi neman in zama musulma.
To masha Allah. A addinin Musulunci baya buƙatar wani wato ainihin dogon wani al'amari. Rayuwa ce yake koyar da ita. Kuma kin ga irin yadda muke rayuwa a cikin gidan nan. Ba a bambanta ki ba. Duk da cewa ana da wato ainihin bambanci na addini, abin da ake miki shi ake mata. Kuma kin lura idan kin yi laifi, laifi yana kanki. Idan ita ta yi laifi, laifi yana kanta. Babu bambanci. Rayuwa ce irin yadda kowa yake rayuwa, haka ake yi a cikin addinin Musulunci. Saboda haka idan kin shirya karɓar addinin Musulunci ba sai an tafi wani gari ba. Yanzu haka zan baki kalma.
Yanzu yanzu?
A ba matsala. Ba wani abu ba ne. Abin buƙata ki yarda. Yanzu in kika ce la ilaha illallah.
Can I say it?
Say it.
Okay.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadun Rasulullah.
Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah, you are now a Muslim. Abinda kika ambata, kin ce babu wato ainihin sarki sai Allah. Allah subhanahu wata'ala shine ya halicci kowa.
No.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo ne na Allah. Allah ne ya aiko shi da shari'a, ya zo da littafi na Alƙur'ani domin wato ainihin ya sanar da al'umma yadda za su yi ibada, kamar yadda Allah ya aiko Annabi Isa. Shi ma annabi ne kamar sauran annabawa. A yan fahimce ni. To don haka tunda kin yarda da haka, kin zama musulma.
To yanzu shikenan na zama musulma?
Ƙwarai kuwa.
Wow! You are a Muslim now?
You are a Muslim now. Daga nan abin da ya rage kawai za a ci gaba da yin sallah. Na'am, ga kika kibdiya, kun zama yar uwa.
Yes.
Duk wani abu da take miki yanzu, dole yanzu kun zama ɗaya.
She can teach me. Okay.
Za ku yi sallah. Idan azumi ya zo sai a shiga.
Azumi ma zan yi?
Insha Allah. Kuma daga nan zan canja miki suna, za ki koma Amina.
Amina. Amina.
Insha Allah kin tashi daga Angela kin koma Aminatu.
Amina is nice name.
Yes, masha Allah. Yayi daɗi ko?
Yes.
Aminatu mahaifiya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Ah.
Ita ce sunan mahaifiya ta kenan.
Yeah.
Don haka ke ma za a saka miki suna Amina.
Ka ce babban suna aka bani.
Suna ne gundume ne kamar yadda kike. Ke ma sai a baki suna mai daraja. Kuma insha Allah an ci gaba da abin arziki nan da wato ainihin lokacin zuwa aikin haji sai mu runguma gaba ɗaya mu tafi.
Da ni za a je?
Insha Allah, ni ne.
Wow! Kuma da wannan gani a social media.
Insha Allah.
Wallahi na ji daɗi. To amma Ustaz, za ka magana auren za ka daina.
Kenan dama kin toshe mini baki da shiga addini ne ko saboda in fasa aure na?
No, no, no.
To ba zan fasa ba.
A'a wallahi ba haka ba ne.
Kina cikin alkhairi dumu dumu kuma kina nema to ainihin ki wani abu haka haka.
Ba haka ba ne. No, it's not like that. Na dai faɗa maka ne saboda na ga dai ai sun yi ma yawa.
Mata uku ni suka waya.
Shikenan, ni da maganar mata huɗu dai a je ga ukun tukuna.
Babu damuwa, a jira ni. Assalamu alaikum. Masha Allah.
Sai ka dawo.
Na'am.
Thank God. Now start with you.
Assalamu alaikum.
A'a, wa alaikum assalam. Ustaz, Ustaz.
Na'am.
Na san dai yau ana cikin farin ciki.
Alhamdulillah ala zalika.
Haka fuskan ka sai wani shirin take kana ta wani dariya haka kamar gonar auduga.
Ke ma gashi nan kina ta fara'a. Alhamdulillah.
Ba dole ne fara'a ba tunda abun karuwa ya samu abun farin ciki, abun jin daɗi.
Masha Allah, a'a ba a daura da tukunna ai. Sai zuwa in jima insha Allah.
A'a, Ustaz, ba maganar aure nake ba fa.
Shi
A'a, baka sani da cewa Angela za ta karɓi musulunci ba?
a'a, wannan ai tsohon zance ke bada labari. Ni ne nake da tabbaci ai.
Au, a wallah?
Ta karɓa ai.
Kai, masha Allah, Allah sarki ‘yar uwa Angela.
Na ba ta kalma yanzu na ai. A'a, masha Allah, amma fa daga yanzu ba sunanta Angela ba, sunanta Amina.
Eh, eh. Ah, alhamdulillah, Aminatu.
Aminatu. Wato ainihin an canja mata suna, ta shigo cikin addinin musulunci. Ta zama Amina, sai a ci gaba da ƙoƙari.
Alhamdulillah, masha Allah.
Bi ma'ana kamar yadda na ambata miki a baya, dama buƙatar mu wato ainihin a mu'amalance ta da kyakkyawar ɗabi'a har ta ji wato ainihin ita ma an zabure ta, ta shiga addini.
A'a, ai,
Yanzu kuma kuna gida ɗaya, sallah aiki ya same ki fa.
a'a, yanzu baka da matsala, Ustaz.
Na'am.
Amina ba, ai yanzu ta zama ‘yar uwata, ta zama jinin jikina.
Masha Allah. Masha Allah.
Yanzu biyayya sai irin wanda kake so kai kan ni da ita.
To alhamdulillah ala zalika.
Kaman menene a cikin gidan nan in Allah ya ba komai.
An sami maslaha. To alhamdulillah.
Amma dai yanzu Ustaz, maganan wancan auren kan ai ya riga da ya wuce ko.
La.
Tunda kaga duka yanzu ka tara ga Amina, ga ni kuma duka menene ba mu da shi, ga ta farasar masha Allah ga ni ne ma.
A'a. A kamar yadda wato ainihin kika sani a matsayin Ustaz, ko ba haka ba, an yi karatu, an shiga an fita, kuma wato ainihin muna neman fadala a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, ko ba haka ba?
Me kake buƙata? Eh.
Don haka muna buƙata mu ga cewa a lahira aljanna ta zama wato ainihin gundumemiya yadda zan samu dama kuma na adana ku a cikinta, ko ba haka ba?
Shi yasa ma za mu yi maka biyayya saboda aljannan mu tana ƙarƙashin ƙafanka.
Alhamdulillah na zalika. Na'am. To akwai wani karatu fa.
Eh.
Kin san fa aljannar mace da take da wato ainihin kishiya ta fi girma fa akan wadda ba ta da kishiya. An fahimce ni ai.
Ai mun gane, ai za mu zauna lafiya mu kan a cikin gidan nan.
An fahimta. To wadda take da wato ainihin kishiya biyu kuma fa ta ƙara daga daraja da wato ainihin ga mai ɗaya.
Haba Ustaz.
Wadda take da kishiya uku idan fa ta yi biyayya. Don haka baya yiwuwa la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wato ainihin imanin ɗayan ku ba fa ya cika har sai ka so ɗan uwanka abin da ka so kanka. A bi ma'ana na riga wato ainihin na sadaukar da al'amurana, na kuma tabbatar da cewa za a ɗaura mini aure nan da aƙalla awa ɗaya.
Haba Ustaz, wannan wani irin abu ne kai dan Allah dan Annabi, kai duk a yadda za a yi da kai kenan ba za a taɓa shawo kanka ba, kai duk abin da za a yi maka ba za ka taɓa ganewa ba, wallahi wannan ba adalci ba ne ba. A cikin gidan nan menene?
Ya ashe baki warke ba?
Oke, da bani da lafiya.
Ina kika ganta?
Nufi ma kake da bani da lafiya.
Ina kika ga lafiya?
To ai ko za ka ga rashin lafiya a cikin gidan nan, wannan wani irin abu ne idan ba abun nan ba mu biyu a cikin gidan nan ina za ka kai mata?
Kina ɗaga mini murya?
Ina za ka kai mata?
Ina ake kai su? Inda aka saba wato ainihin kai su nan za a adana su.
To wallahi ba a cikin gidan nan ba, in dai a cikin gidan nan ne kuwa ai ko kai da tashin hankali an ɗaura a cikin gidan nan faɗa maka wallahi.
Sai na ƙara, sai na ƙara. Assalamu alaikum. Ai ta yi, sai na ƙara.
Wai mutum ba yadda za ka yi da shi, duk abin da ka yi da shi ba za ka taɓa shawo kansa ba.
Da'ira.
Haba dan Allah, ni na rasa ma wannan wani irin Ustaz ne wallahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya Shehu.
Assalamu alaikum.
Nake ta jiran ka fa ka kasa fitowa. Ya kamata ku zo mu tafi fa.
To ai kai nake jira ai.
Wani irin kana jira na Shehu? Ina cikin mota. Na fa gaya maka cewa fa na riga fa na zo, kar mu makara.
Masha Allah. Ka ganka wallahi ka yi wata kamala.
Na'am.
Har wani kyalli kake yi kawai ka zama cikakken ango.
Insha Allah.
Wallahi. Cikakke.
Insha Allah.
A'a. Masha Allah.
Allah, Allahu akbar kabira.
To kai yanzu ɗaurin auren za a je a yi.
Insha Allah.
To yanzu ko da yake ka raya sunna fa.
Sosai.
Ka san ka samu wato ainihin wadda ta ɗara ka, wadda za ta tsawatar a gidan. Kuma kai ma in kai kauce hanya za ta saka a hanya fa.
Ai abin da ya faru kenan da ta zo na ta nemi wasu bayanai sai na gane cewa wato ainihin akwai buƙatar kowane namiji ya riƙa samun wadda ma wato ainihin ta ɗara shi lissafi na shekaru, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda ana samun ci gaba fa.
Eh, to amma sai ta dawo da kai.
Da ka sauka daga ɓariƙa sai ta dawo da kai.
To amma ba wata shawara da za mu yi da kai da Allah.
Na'am.
Ai ban san akwai irin samudawa irin wannan matayen ba. Kai ba kai mini tayi ba. Eh, ai ni ma da ba zan tsaya ina fama da ƴan tsoro haka kamar kashin tsoro ba. Ai da ni ma na shiga daga ciki ai. Kamata yayi ka ɗan bar mini wannan tunda kai matafiyi ne. Ka gane? In ka dawo sai a samu wata ne kuma wannan sai a abin nan ka gane? Saboda na gani ma jinsin samudawan nan ne.
Ba fa maganar sayyara ake ba, bi ma'ana mota da zan siya, ba mota zan siya ba fa.
Na'am.
Mata ake magana fa da zan je a ɗaura mini aure yanzu.
Ana yi ai.
Kana maganar in ba maka kamar wani suwafin na layi a inji turawa?
Ana zuwa wurin sai ka ce ai ga shehi shi ma shi ne na bar masa wannan za a in aka samu a jinsinsu sai a abin nan.
A'a, ba zai yi ba fa. Shehu Tumazi, ka bar wannan batu. Na riga wato ainihin na tafi.
A bar mini kayana. Ka bari idan an ɗaura aure na da ita, a 'yan uwanta idan da wata, sai in maka fasin in ji 'yan ƙwallo.
A turo mini kenan.
Sai in sa maka fasin.
Yanzu wannan ba a ƙyale min ita ba saboda
Ba zai yiwu ba. Ya Shehu Tumazi.
Na.
Ai mini afuwa, a bar maganan nan. Mu tafi a ɗaura mini aure. Na riga na sanar da sunanka a cikin wato ainihin waɗanda za su zama wakilai na.
Na.
A bayan an ɗaura aure sai ka dawo gida.
To na iya zuwa sayan bakin aiki.
Ba sai ka raka ni siya. Na sayi abina tuni. Assalamu alaikum.
Amina, kin ga fa Ustaz idan ba tashi muka yi masa hauka hauka ba, wannan al'amarin ba zai taɓa canzawa ba.
Na'am.
Amma dai yanzu kin san me ya faru, akwai wata 'yar shawaran da na kawo.
Mece ce shawara?
Eh, to kin ga tunda mu ya ƙi ta tamu, ai dole yana jin maganar maman shi ko?
Tabbas.
To yanzu tashi zaki ki shirya ki sa hijabinki mu tashi mu je gurin Hajiya, gurin mahaifiyarsa, mu faɗa mata ga fa gashi gashi abin da yake faruwa. Kin ga dole idan ta kira shi ta yi mishi magana za mu samu mafita.
Cap. Ai ko wannan tafiyan ba zai yiwu da ni ba, saboda ni na san dai ba so na suke ba. Ta ya ma zan yi in bi bayan ki mu tafi mu je mu samu Hajiya da wannan magana? In wallahi na tabbatar idan muka je sai dai lamari ya baci ba dai ya geru ba.
Allah dai ya kiyaye. To ni din ma wa ya sani? Amma dai ni na san yacce zan yi da ita, na san abin da zan faɗa mata.
A'a, ke dai malama, dan na san ki ana san ki. In kika je kika yi magana za a ji maganar ki.
Kin ga Amina, a bar kaza cikin gashin ta ba sai an fige ta ba. Mutanen nan duk haka ne ake kallon su kawai mutum yana nuna maka ke dai mu bar ma wannan maganan yanzu ba shi ba ne damuwar mu ba. Tunda menene dama tashin hankalin da muke a cikin gida shine baya so har ya kawo shawaran zai je ya karo aure. To yanzu mun haɗa kanmu mun zama jini ɗaya ni da ke.
Gaskiya ne.
Yanzu na ɗauke ki, ni wallahi ban ma ɗauke ki matsayin kishiya ba, ƴar uwata na ɗauke ki Amina. To kin ga menene yake so dawa ba farin ciki ba ne ba? To me zai sa ya je ya kawo mana wata wacce ba mu san ina zai je ya ɗauko ta ba, ba mu san ya halin ta yake ba?
Gaskiya.
Kin gani?
To ni dai yanzu abin da zan ce miki shine kawai in kin ga za ki je ki iya a shawo kan Ustaz, ki je ke kaɗai. Don ba na tunanin za mu je ni da ke. Idan muka tafi ni da ke lamari zai iya ɓaci kawai shine.
Kar ki damu, damuwa na damuwan ki, matsala ta matsalar ki ce, ni zan je a warware ta duk yanda muka yi, duk yanda muka yi da su za ki ji na gode.
Haka ne. To shi kenan, Allah ya ba da sa'a.
Amin Amina.
Allah ya sa ki tafi a sa'a.
Amin. Salamu alaikum. Sannu. Na yi.
Lafiya lau.
Na ce Umma fa.
Ba ta nan.
Ya Allah. Ta yi nisa ne?
Ba ta gari, ta yi tafiya.
To don Allah ko ta waya ba yacce za a yi magana da ita?
Na ce wace ce ke?
Kin ga ki haɗa ni da Umma, wallahi muna cikin damuwa ne. Ni matar Ustaz ce, ni ce uwar gidan Ustaz. Don Allah ki taimaka, ki haɗa ni da ita. Saboda muna cikin damuwa, Ustaz zai ƙara aure kuma ban san irin matan da zai ɗauko ba.
Ke tsaya da Allah. Ke ce matar Ustaz?
Eh, ni ce uwar gidan shi.
Ke kika saka shi a cikin damuwa? Kuka sa shi a cikin tashin hankali?
Ki yi haƙuri
Kuka hana shi kwanciyar samun natsuwa?
na kin ga don Allah ki yi haƙuri. Ni Umma nake so na yi magana da ita. Na ji labarin an ce zai ƙara aure. Ba na so kar ya je ya ɗauko mana yi mana zaɓin tumun dare, shi yasa nake so na samu Umma ta taimake mu.
Zaɓin tumun dare? Ai kyakkyawan zaɓi ya yi. Ni nan da kike gani. Ni ce amarya.
Ke ce me?
Ni ce amaryar da Ustaz.
Me kike faɗa haka? Da hayyacinki da tunaninki kike cewa ke ce matan Ustaz? Ki kalla ki mana. Shi Ustaz ɗin tuwo ne a idonsa zai aure ki?
A kin ganni fa, akwai wani abin da na rasa? Ki kalle ni. Kin ganni fa. Me a ciki?
Ni fa ban ma yarda da ke ba. Anya Umma, to wallahi ko mafarki kika yi kin auri Ustaz to ki sadaka, saboda Ustaz ya fi ƙarfin ki. Shi ma Ustaz ɗin ba zai aure ki ba. Mu nan mun ishe shi a cikin gida.
To bari ki ji, ki daɗa maimaita miki. Nan ni nan da kike gani ni ce amaryar Ustaz.
Sini? Haka muka yi da ke? Haka muka yi da ke?
Umma, sannu da dawowa Umma. Umma, dan Allah ki taimaka mana Umma, ki ji ba abin da wannan matan wai take.
Kina da nan baki ba mutane guri. Duk ku ja wannan musiba da wannan bala'i a cikin gidan nan. Kuma ki kwanta mai da hankali har aka yi wani cakwaki a cikin gidan nan. Ke kuma jira fa na baki. Jira fa na ce na baki fa. Ina Rukayya take? Ai magana Rukayya muka yi da ke. Ko?
To ai Rukayya tunda Rukayya bata abun bai yiwu ba shine nace to ni a daura da.
Ba bakin ciki ne ba. Ba haramun ba ne. Amma na so ya samu yarinya ya aura.
Umma, ni fa so nake in sama masa natsuwa da farin ciki.
Shi ya ce baya samun farin ciki a gidansa? Haka ya ce miki shi ustaz din? Mu nan ba mu isa mu bashi farin ciki ba?
Inda ikai kun haka zai kai ta. Waye ya ja? Duk kuka ja masa. Tun da yake auren nan yaron nan ba shi da jin kwanciyar hankali. Bai ja din aure ba. Kun sa ustaz a cikin tashin hankali, musiba da bala'i, bai da kwanciyar hankali.
Umma, taimaka masa nake so na yi. In samar masa da farin ciki da natsuwa da kwanciyar hankali shine Umma. Ai ke abun ki farin ciki ne, danki zai samu natsuwa yanzu, zai dawo hayyacinsa. Ba ki ga sai karewa yake ta ba iya ta hawan kashi. So nake ya dinka hawa tsoka ya ta kiba yana kumari.
Kina ji? Abin da kika yi ba wai ya ɓaci ba ne. Sunna ce ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Umma, dan Allah ki haƙuri, Umma, dan Allah ki taimaka mana Umma, idan ya ɗauki wannan matan ina zai kai ta Umma?
Duk komai kuka jawo mun. Kuka jawo mun. Yani a karma na ya masa aka ja wannan fatakwar da ta shiga ciki.
Umma, kin ga mu a gidanmu yanzu fa ba wani zaman lafiya muke a gidanmu.
Kuka jawo mun wallahi. Ta wasu bai baki ba haka muka da ke ba. Tsakanin da ke akwai amana mai ƙarfi. Kin yadda na yadda saurara su ne. Za ki zo ki ɗauko ƴarki na aura masa. Kuma ke sai ki zo kuma ke aminiya ta ko an san da ke. Ba kyauta min ba.
Umma, taimako fa na yi. Wallahi ne taimako ne. Ai taimaka masa zan yi. Umma, taimako zan yi.
Sai ki fito ki bayyana miki ga mun ƙarara. Ba wani haka tsakanin da ke. Kuma a cikin gidana. Amana fa baki gidan da ki riƙe mu kafin je in dawo.
Umma, tsaya ki ji.
Amana fa na baki riƙe gidan kafin je in dawo. Ayyo Allah na.
To, inna lillahi, ke kin ga matan da na gano? Ai tashin hankalin da na je na gano, da ma na san zan je in tarar da haka, da na zauna ban je ba.
To wai ni kina ta magana wai kin gano kin gano, wai me kika gano?
An fa riga da an ɗaura auren fa.
Mun shiga uku. An ɗaura?
To ai ke baki san ba abun takaicin ba ne. Auren da aka ɗora ma idan kika ga wata kaka, wata baban da aka ɗauko, wallahi sai an haɗa ni da ke, ga tsayi ga ƙiba. Shekarar wannan ai ba a magana. Ta yi jika da ni, in ma bata yi jika da ni ba na san tana da manyan yara sosai ma fa, wata baba fa.
Wato matar da kika samu kina mata bayani ita ce amaryar.
Ke baki san takaicin da ya dame ni ba. Sai da na gama biyayya wa matan nan, na durƙusa mata wai na ganta babba irin uwan nan, na durƙusa mata na gaishe ta, wai ina tambayan Umma ina Umma take, sai tana ce min Umma bata nan, sai ina faɗa ga matsalan da ya kawo ni.
Eh. Eh.
Ta lillahi. Sai da ce wai ustas ne zai ƙara aure, wai dama mu matan ustas ne, na gama mata biyayya matan nan wata ce wai ai ita ce matan shi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi kin samu yaban dariya wanda kika ce kin durƙusa kin gashi. Sorry. Sorry. Yanzu dan Allah dan Annabi Ustaz haka zai mana? Ni na ɗauka ma maganan da yake magana auren nan maganan wasa ne? A yayi serious?
Ustas me yake kallo? Me ustas yake kallo? Dan Allah dan Annabi yana zaune da mu haka ya je ya ɗauko wancan matan. Abu ko kyan gani babu.
Ai ni wallahi tallahi abun ya bani mamaki, ban yi tunanin har za a ɗaura mishi wannan auren da yake cewa ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Wato ainihin haɗin kai ya tashi ko?
Haɗin kai. Haba ustas. Haba ustas. Ustas ina kake kallo, me kake kallo ustas? Mafarki kake ko kuma jifanka aka yi ustas?
Da aka yi
Ka rasa duk matan duniya macen da zaka aura wai sai wannan basamujiyar wannan tsohuwar matan ka je ka auro ta.
Ba mace bace? Ba zai aure ta ba?
Wai yanzu Ustaz dan Allah dan Annabi maganan auren nan da kace za ka yi, wai ran da kaje aka ɗaura maka, dan Allah dan Annabi ka mana adalci, me haka?
Ban fahimce ku ba fa. Kun ganta ne balantana wato ainihin ku siffanta mini kalar mata?
Gani ma da ido ni da na je har sai da ma na gama mata biyayya wai ta ce min ita ce matarka, ai har gidan umman na je na ganta.
Kibiya, kina nufin wato ainihin ki ce da ni fita kika yi daga gidana ba tare da izini na ba?
To amma ai gidan umma ne.
Gidan Umma da izini na kika je gidanta? Wato kina nufin ki ce laifuka da wato ainihin yar uwa Amina ta yi mini lokacin tana matsayin Angela, ke ma wato ainihin irinsa kika sake maimaita mini kenan a cikin gidana? Fita babu izini? To bari in gaya miki, alal haƙiƙa kin fusata ni, kuma na fusata na harzuka. Wato ainihin sa'a ɗaya kika ci, zan sassauta miki hukunci saboda wato ainihin yau rana ce ta farin ciki, ina matsayin ango. Wannan dalili yasa amma duk da haka sai fa na hukunta ki. Ku fa ƙyale ni fa, ku ƙyale ni fa, a fusace nake saboda wato ainihin abubuwan da kuka jima kuna mini. Dama yanzu ma na zo ne na shaida muku cewa na fasa ajiye amaryata a nan, zan kai ta wato ainihin wani guri mu ci amarci kafin daga bisani in sake yanke hukunci.
Me? Amarci? Allah sai dai ku ci tsufa ba dai amarci ba. Ina za a ci amarci? Ke kin ganta ne? Ai wallahi sai kin ganta ma duk abin da nake gaya miki ba za ki tabbatar da shi ba Amina, har sai kin ganta. Ai da ka kawo ta nan ɗakin ma ban ga inda za ta iya shiga ba saboda wannan zololon tsayin nata da wani kiban nan dan ƙofar nan ba zai shige ta ba.
Ki fa fita daga wato ainihin idanuwa na fa rufe su fa.
Ba dai amarci a cikin gidan nan ba.
Maganan gaskiya ba ka mana adalci.
Kana Ustaz
Wannan ma ba adalci.
Ya fa ishe ku haka. Kai astulillah. Ai mini shiru. Keep quiet. Astulillah. Ko kuwa aure ne na riga na yi shi kuma ba zan fasa ba. Saboda haka wanda duk ya shirya zama a gidan ustaz ya yi mini biyayya. Wannan ita ce magana kawai ta ƙarshe. Na'am. An fahimce ni.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin a tamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yaƙi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna barna Asiya Group Company na.
Inna lillahi wa inna ilaihi subhanallahi lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci haƙuri.
Haba Alai Musa, lafiya? Kai kiwa ka jijjibge makwacinka, ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shago na suna sayayya, amma gudun da suke zuwa.
A'a, Alhaji.
Ku banda in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a Alhaji Musa. Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya, gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa na wasu kamar sauƙi nake sayar da kaya kwashe-kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ma ba sai riƙa zuwa ina saro a can ba.
Eh kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba, sai a Asia Group of Company.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Asia Group Company na alfarma.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar ɗan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya, Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi, babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin sarin kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa, wato Alhaji Sani Isa, wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854.
Ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Gurba kamfani na.
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni, abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ni ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce Dole ki ce haka mana.
an yi girman kobo. Kin ci gari gama kin zama babban
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba, wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so. Ah.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert, ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics.